Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da misalin aikin Hizba, ya ce kamar mutane ne suke tafiya a cikin jirgin ruwa. Jirgin ruwa na deck guda biyu, upper deck da lower deck, hawa biyu ne. Sai 'yan ƙasan mahaukata ne da shashashai da wanda hankali bai zauna a kansu ba. Na saman kuma masu hankali ne, masu nutsuwa, masu sanin ya kamata, masu hangen nesa. Sai na saman nan su ce na ƙasan nan, "Ku ɗebo mana ruwa." Sai su ɗebo ruwa sai su ba su. A daɗe su sake cewa, "Ku ɗebo mana ruwa." Sai su ɗebo ruwa sai su ba su. Sai na ƙasan nan suka ce, "Mu fa mun gaji da ɗebo ruwan nan. Abin da ya kamata, mu je mu yi rami a cikin jirgin ruwan nan, ruwan nan ya bulbulo, su ma su ɗiba da kansa." Malam Usman, aka ce idan suka bar suka huda jirgin na ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ƙasan su nutse, su ma su nutse.
Ya Allah.
Wannan shine amfanin Hizba. Hizba duk abin da ake shi yake check and balancing, yanda al'umma ba za ta lalace ba, yanda al'umma ba za ta ɓalɓalce ba, yanda al'umma za ta zama a cikin turba ta addinin Musulunci da soyayya Annabi da shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta dinga yin abin da zai zama abu mai kyau, wanda duk inda aka je aka rayu, da izinin Ubangiji za a samu natija.